Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.
An zamar da mu adalcin Allah a cikin Kristi, za ka iya gaskanta wannan? Ka gaskanta a yau cewa kana marar laifi a wurin Allah ba saboda kana yin komai daidai ba, amma saboda Yesu ya yi komai daidai, kuma Allah Uba yana ganin ka ta wurin shi. Marabanku da zuwa jin daɗin rayuwa na yau da kullum, ina matuƙar murna kun haɗa kai tare da ni a yau. Kuma ina addu'a abin da zan gaya muku yau zai taimaka muku wajen ƙara farin cikin ku. Ina son koya muku hanyoyin da za ku iya ƙara farin cikin ku. Kun gane? Cikin yin tunani a kan shi kawai. Menene mutane ke matuƙar so? Ina tunanin ƙarshen maganar abin da kowa ke matuƙar so, idan kawai za ka iya saka shi a cikin magana guda ɗaya, shine dukanmu muna so mu kasance masu farin ciki, kawai muna so mu kasance masu farin ciki. Kuma akwai ababen da za mu iya yi da za su ƙara wannan farin cikin, kuma akwai ababen da za mu iya yi da za su haramta wannan farin cikin. Na sani kullum muna so mu ba da laifin kowane abu mara kyau a rayuwarmu ga wani daban, amma a wannan misalin muna so mu yi magana akan ababen da za mu iya yi hakika da taimakon Allah, amma ababen da za mu iya yi da zai ƙara farin cikinmu. Kuma don haka na farkon duka, Zabura 51 ya ce duk waɗanda suka fake gare ka za su yi farin ciki, kullum za su yi ta rera waƙa domin murna. Abin kamar Allah yana son kasance da farin ciki. Zabura 118 aya 24, wace irin rana ce haka da Ubangiji ya ba mu. Bari mu yi farin ciki, mu yi biki. Kuma hakika ɗaya daga cikin nasosin da na fi so sosai. Yahaya 10 aya 10, ɓarawo yakan zo ne kawai don sata da kisa da halkarwa. Amma Yesu ya ce ni kuwa na zo ne domin su sami rai, su kuma same shi a yalwace, cikakke har yana zuba. Kuma don haka, ina so ka tambaye kanka yau, kana farin ciki, kawai kana ɗan ƙanƙanin farin ciki ne? Kana matuƙar farin ciki ko kuma farin cikinka ya dangana ga yanayinka ne? Ya kamata mu iya kaiwa gaba da wannan, saboda idan farin cikinmu da murnarmu yana dangana ga yanayinmu ne, to lallai wannan ya sa yanayin cikin iko. Kuma mun sani cewa muna rayuwa cikin duniyar da abubuwa suke faruwa, kuma mun sani muna da magabci da ake kira Shetan, kuma wasu lokatai yakan sa abubuwa su faru a rayuwarmu. Kuma don haka ina so in kasance ɗaya daga cikin mutane mafi farin ciki a duniyan. Kuma wannan baya nufin cewa kullum zan yi ta yawo ina dariya da tsalle sama da ƙasa da tafi, amma zan so in samu wani natsuwa a rayuwata dukan lokaci. Kuma na daɗe saboda maganar gaskiya an yi wani lokaci da ban kasance mai farin ciki sosai ba, kuma zan ce na lokaci mai tsawo ban kasance mai farin ciki sosai ba. Na yi yaranta na cikin wahala da auren fari cikin wahala, kuma abin yayi kamar duk waɗanda na kasance tare da su daga ƙarshe sai su yashe ni ko kuma su munafarce ni ko kuma su kasance cikin rashin gaskiya tare da ni. Kuma don haka sai na kasance marar farin ciki. Kuma Allah ya koya mani a shekaru wasu daga cikin ababen da zan yi hira da ku a kai yau. Kuma don haka murna ko farin ciki. A cikin kamus na Webster 1828 ya ce, kasancewa cikin jin daɗin yanayin ji na yarda tare da mallaka daga mallakan nagari. Farin ciki na iya zuwa kashe-kashe, mutum zai iya kasancewa da farin ciki ko su kasance da farin ciki sosai. Mutum kaɗai da zai iya kasancewa cikin farin ciki na gaskiya da na dindindin shine wanda yake jin daɗin salamar hankali kuma yana rayuwa cikin tagomashin Allah. Kuma sa'an nan murna ko jin daɗi na nufin sha'awa ko motsin zuciya wanda mallakar abu na gari da aka sa rai ya tada hankali a kai. Kuma za mu yi ɗan gwargwadon magana a kan shi yau, don haka ina so kawai ka tambayi kanka yanzu me kake sa rai a kai daga wannan ranar. Ka ce to ban sani ba, kawai zan jira in ga abin da zai faru. To ba hanyar da ta dace ba ne. Ka ce to kawai ina sa rai wani abu mummuna zai faru saboda kullum yana faruwa, to wannan hakika ba hanyar kasancewa ba ne, ko da shike na taɓa kasancewa haka a wani lokaci. Na samu mummunan abubuwa da suka faru a rayuwata, wanda asali na kasance da tsoron sa rai akan abu mai kyau saboda ina tsoron samun katsewar alkawari. Amma farin ciki yana zuwa ne daga sa rai akan ababe masu kyau a rayuwarka, kuma wannan ne asalin ma'anar bege. Sa'an da littafi mai tsarki ya ce mu kasance cike da bege, ana nufin cewa mun kamata da nufi mu sa rai cewa wani abu mai matuƙar kyau ya kusa faruwa a rayuwarmu ba da daɗewa ba.
Kuma muna danganta wannan sa rai da cewa Allah nagarci ne. Don haka me kake sa rai a kai daga rayuwa? To ɗaya daga cikin ababe na farko da za mu iya magana a kai shine Roma 15:13. Kuma zai kasance dangantakar wannan batun, ina so in yi magana da ku akan yadda za ku iya ƙara farin cikinku. Bari Allah na bege ya cika ku da dukan murna da salama cikin gaskantawa. Don haka farin cikinmu ya dangana sosai ga abin da muka gaskanta ne, abin da muka gaskanta game da kanmu, abin da muka gaskanta game da baya. Ina tunanin cewa ba zan taɓa iya shawo kan rayuwata na baya ba, to wannan yana ni kasancewa cikin murna. Da daɗewa ba na son kaina, ban gaskanta ababe na gari game da kaina ba, don haka wannan ya sace farin cikina. Menene ka gaskanta game da makomarka? Da daɗewa ban ma gaskanta cewa zan taɓa samun makoma mai natsuwa ba. Na ji kamar saboda mahaifina ya yi lalata da ni ta hanyar jima'i cewa kullum zan kasance cikin rayuwa marar inganci. Amma kun gani, na gaskanta abin da ba daidai ba ne. Don haka, saboda ka gaskanta wani abu kawai bai zama cewa gaskiya ne ba. Yaudara na nufin gaskanta ƙarya. Kuma akwai mutane da yawa a duniya waɗanda an yaudare su saboda suna danganta abin da suke tunani da abin da duniya ta ce, a maimakon danganta shi da abin da maganar Allah ta ce. Muna buƙatar mu koyi maganar Allah kuma mu yi aminci da ita ba tare da barin yanayin jinmu da hankalinmu ya yi mulki a kanmu ba. Don haka za mu yi magana akan bangaskiya. Ka gaskanta abin da maganar Allah ta ce game da kai kuma game da rayuwarka. Ko da bai yi kamar yana faruwa ba a yanzu. A cikin tattalin arzikin Allah gaskantawa muke yi da farko, sa'an nan mu samu abin da muka gaskanta. A cikin kalmar yawanci muna danganta bangaskiyarmu da ko menene abin da muke da shi. Amma kun gani, na koya cewa ko da mai yiwuwa ina fuskantar wani abu mai wuya sosai a yanzu, maganar Allah ta yi mani alkawarin cewa shi zai ɗauki wannan abin ya zamar da shi mai kyau. Don haka kowane ɗayanku a yau wanda ke da wani damuwa, kuma kana tunanin to babu yadda zan kasance da farin ciki saboda ina da wannan damuwar, za ka iya canza bangaskiyarka yanzun nan, kuma ka ce ina da damuwa, amma bisa ga Romawa 8:28, na gaskanta cewa Allah yana ɗaukar dukan ababe yana zamar da su masu kyau domina, idan har ina ƙaunarsa kuma ina son nufinsa. Ba a ce komai yana da kyau ba, amma saboda Allah Allah ne, kuma zai iya yin abin da baya yiwuwa, zai iya ɗaukan abin da ya yi kama da abu mafi muni da ya taɓa faruwa da kai kuma ya zama da shi abu mai kyau. Babu begen farin ciki har sai mutum ya yi aminci da kansa. Me ka gaskanta game da kanka? Ka gaskanta Allah yana ƙaunar ka? Ka gaskanta cewa Allah na farin ciki da kai? Yanzu wannan mai wuya ne, ko ba haka ba? Yawancin mutane ba za su so su ce i ba, i na gaskanta Allah yana farin ciki da ni, saboda dukanmu mun sani cewa mu ba cikakku ba ne. Amma ku gani, ƙaunar Allah gare mu babu wani sharaɗi, bai dangana ga abin da muke yi ba, ya dangana ga yadda shi yake. Don haka, na gaskanta dukan irin abubuwa marasa kyau game da kaina, amma yanzu na koya gaskanta abin da Allah ya faɗa. Kuma idan ka karanta maganarsa, ina nufin kana da daraja, kana da baiwa, kana da hazaka, kana da kima, kana da matsayi. Allah yana da manufa domin ka a wannan duniyar. Ke kyakkyawa ce ko kana da kyau ko da ya lamirin ta kasance. Yanzu idan ka fara kwatanta kanka da sauran mutane, sa'an mai yiwuwa za ka yi tunani to a'a ba ni ba. Amma kun gane ba lallai ba ne mu kwatanta kanmu da wasu ko wani abu, saboda dukanmu daban muke, kowanne ɗayanmu, kuma kowane abun da Allah ya yi mai kyau ne. Bayan ya halicci komai, ya kalle su duka sai ya ce yana da kyau, kuma sa'an nan ya ɗauki rana guda domin biki ya huta a rana ta bakwai. Korintiya ta biyu Sura 5 aya 17 ya ce duk wanda yake na Almasihu, kai mai bi ne, ka ba da gaskiya ga Kristi, to idan ka ba da to an ƙirga ka a tsakanin waɗanda ke cikinsa kuma yana cikinka. Duk wanda ke a cikin Kristi, shi sabon halitta ne, tsofaffin al'amura sun wuce, kuma dukan komai sun zama sababbi. Yanzu ina son yin bayanin wannan kamar haka. Dukan komai zai kasance sabon abu mai yiwuwa. Da zarar an cece ka, mai yiwuwa ba za ka yi mataki daban ba, kamananka ba zai yi daban ba.
Amma idan ka ci gaba a cikin kalmar Allah, kana yin nazari a cikin kalmar kuma kana amfani da shi a rayuwarka, sa'an nan kaɗan da kaɗan za ka canzo. Don haka ina son faɗin cewa sa'an da aka sake haifan mu, muna kasancewa sabobin laka cikin ruhaniya ne. Kuma idan muna da sauƙin kai da sauƙin gane hali a cikin hannun Allah, kuma muka fara yin abubuwa ta hanyar sa a maimakon namu hanyar, sa'an nan za mu gano cewa muna da sabuwar rayuwa. Mai yiwuwa zai ɗauki lokaci, maganar gaskiya, ba kawai mai yiwuwa ba, zai ɗauki lokaci, amma Allah zai canza mu daga wani matsayin ɗaukaka zuwa na gaba. Allah yana gina mu. Kun taɓa lura cewa kafinta ne aikin hannun Yesu, kafintoci gina ababe suke yi? Kuma a cikin Ibraniyawa Sura 3 aya 4 aka ce kowanne gida ai da wanda ya gina shi, amma maginan dukan abubuwa Allah ne. Don haka, mu cikakku ne a cikin Kristi, amma tukunna wannan cikan ana yin aikinsa ne cikin rayuwarmu rana bayan rana. An zamar da mu masu adalci na Allah cikin Kristi, za ka iya gaskanta wannan? Kun gaskanta a yau cewa kuna marasa laifi a wurin Allah, ba saboda kuna yin komai daidai ba, amma saboda Yesu ya yi komai daidai, kuma Allah Uban yana ganin ku ta wurin shi. Yanzu ina son tabbata kun gane wannan. Yana da muhimmanci mu ji babu laifi game da kanmu ba da laifi ba. Kuma kun gani wannan kawai ya yi saɓani da duk wani irin tunani na addini ko doka da muka taɓa yi, saboda addinin doka asali suna koya mana cewa kawai mu ji kamar mu talakawa ne masu zunubi cikin baƙin ciki kuma ba mu kai darajar komai ba. Kuma a gaskiya banda Kristi hakan muke, amma sa'an da ka karɓe shi a matsayin Ubangiji da mai cetonka, kuma kana cikinsa kuma yana cikinka. Korintiyawa ta biyu Sura 5 aya 21 ya ce shi da bai san zunubi ba, Allah ya mai da shi zunubi saboda mu domin mu samu adalcin Allah ta wurinsa. Kun gane wannan? Bari in sake faɗa kuma. Shi da bai san zunubi ba, wannan Yesu ne, Allah ya maida shi zunubi, ya ɗauki dukan zunubanmu a kansa. Shi da bai san zunubi ba, Allah ya maida shi zunubi saboda mu domin mu samu adalcin Allah ta wurinsa. Don haka, Allah yana ganin ka, yana kallon ka, wani fasara ya ce, a matsayin marar laifi saboda yana ganin ka ta wurin Kristi. Ban ma sai da zan gaya maku tsawon lokacin da ya ɗauke ni in bi kan wannan kuma ta kanshi kuma ta kanshi kuma ta kanshi har sai da ya zama wahayi a cikin rayuwata. Kun gani, ban gaskanta cewa bayani kawai muke buƙata ba. Ina tunanin muna bukatan wahayi. Abubuwa sun kamata su zama zahiri sosai gare mu, yana bukatan ya kasance abu ne wanda babu mai iya kwacewa daga gare mu. Kuma na san cewa ina aikata ababe da ba su dace ba. Dukanmu mukan yi ƙuraƙurai da aikata ababen da ba su dace ba. Amma har wa yau Allah na ganin mu a matsayin marasa laifi a wurinsa saboda yana ganin zuciyarmu. Allah shi Allah ne mai kallon zuciyarmu, ba ganin abin da muke yi kawai yake yi ba, amma yana ganin zuciyarmu. Ishaya 61 aya 10 ya ce, ina babban murna cikin Ubangiji, raina na murna cikin Allah, gama ya suturta ni da tufafin ceto, kuma ya rufe ni da rigar adalci. Ɗauki wannan doguwar rigar ka yafa ta a jikinka, kamar yadda ango ke ado a kansa kamar firist, kuma kamar yadda amarya ta sha ado. Ka gane, za ka iya yin bankwana da tsarguwa, baibaye tsarguwa. Ba zan yi rayuwa a ƙarƙashin tsarguwa da hukunci kuma ba. Kuma kun gani wannan ne ya kasance damuwata, kuma na tabbata haka ne ga yawancin ku. Saboda babana ya ci zarafina ana cikin hakan sa'an da nake ƙarama kuma ban san komai ba, shaiɗan ya rinjaye ni cewa ai laifina ne. To, ba laifina ba ne. Mahaifina babban mutum ne, ya fi sanin abin da ya kamata, ya sani abin da yake yi bai dace ba. Amma ta wani hanya ko wani sai na ji kamar laifina ne, kuma ɓangaren wannan saboda kullum yakan ce mani ya kamata abin ya kasance asiri ne, lallai ne mu tabbata mu ɓoye shi daga mahaifiyata, kuma sa'an nan a daidai lokaci yakan ce min yana yin abin da yake yi ne kawai saboda yana ƙaunata sosai, kuma yana da kyau gare ni. Amma ban iya fahimta ba, idan ya kasance da kyau, me yasa zai zama asiri? Kuma don haka ya kasance mani da rikicewa, kuma kasance da wani yanayin ji, na sani cewa abin bai dace ba, ko da shike ya ci gaba da gaya mani cewa ya dace. Kuma sai na karɓi, na yi tunanin wani abu bai dace ba game da ni.
Idan ubana yana so ya yi mani wannan, to menene abin da bai dace game da ni ba? Kuma na kasance da wani rikodin marar tsayawa yana ta bugawa a cikin kaina har tsawon shekaru da shekaru. Menene bai dace game da ni ba? Menene bai dace game da ni ba? Yaya batun shi? Akwai wani daga cikin ku da ke da irin wannan rikodin? Menene bai dace ba game da ni? Kuma nakan kwatanta kaina da wasu mutane, in yi gatsa da su, kuma kullum ina ƙoƙarin in zama wani abin da ba ni ba ne. Kuma godiya ga Allah ya yantar da ni domin in zama mutum yadda ya halicce ni in zama. Kuma yana so ya yi hakan domin ka. Za ka iya yin bankwana da tsarguwa, amma lallai ne ka yafa wannan adalcin kamar doguwar riga ko garkuwa. A cikin Afisawa 6 an yi magana akan yaƙi cikin ruhaniya. Yadda ake yin yaƙi cikin ruhaniya, cewa ai famar mu ba da ‘yan adam muke yi ba, amma da masarauta masu iko da miyagun ruhohi ne na sararin sama. Muna da magabci. Kuma littafi mai tsarki ce Allah ya ba mu garkuwa, kuma garkuwa na ƙare ka, kuma cewa ya kamata mu yafa shi. To, yafa shi mataki ne da muke yi cikin bangaskiya. Yanzu wannan garkuwa ba abu ne wanda zan ɗauka in yafa ba, amma cikin bangaskiya zan iya yafa shi. Kuma wannan garkuwar da amara na gaskiya ne, ya ce gaskiya ta zama da marar ku. Don haka asali maganar Allah ita ce gaskiya, kuma sa'an da kake cikin yaƙi, kana bukatan ɗaura wannan gaskiyar da ƙarfi, saboda wannan ne lokacin da shaiɗan zai ƙoƙarin sace shi daga wurinka. Adalci ya zama salƙen ku. Ku ɗauki garkuwar gaskiya wanda za ku iya kashe dukkan kiban wutar mugun nan da ita. Salama ya zama kamar takalmi a ƙafafunku, ku kuma ɗauki kwalkwalin ceto da takobin ruhu, wato maganar Allah, a koyaushe kuna addu'a. Yanzu za ku iya samun wannan cikin Afisawa 6, kuma za ku iya yin ƙara nazarin shiga kanku. Amma abin faɗi shine adalci ƙariya ne a gare mu wanda ke hana magabci mallakan rayuwarmu. Wani abu da muke bukatan gaskantawa shine Allah ya shafe mu. Yanzu, mai yiwuwa baka ma san ma'anar wannan kalmar shafewa ba, amma kasancewa shafaffe na Allah yana nufin cewa an shafe ka da Ruhu Mai Tsarki, kuma cewa kana da ikon yin abin da Allah ke so ka yi. Asalin littafi mai tsarki ce sa'an da aka shafe ka, wannan shafewar na koyas da kai, kuma baka bukatan wani mutum ya koyas da kai. Yanzu wannan baya magana akan irin wannan koyas wanda ake yi ba. Allah ya ɗaga malami a matsayin ɗaya daga cikin kyaututtukan hidimar bishara masu ninki biyar. Amma yana nufin cewa ba sai mun gudu zuwa wurin kowa domin shawara a dukan lokaci ba. Ya kamata ka gaskanta cewa kana iya ji daga wurin Allah, kuma ka gaskanta cewa Ruhu Mai Tsarki zai iya yi maka jagora. Kuma kawai zan yi tunanin cewa wasu ku sun riga sun fara jin a cike da bege ɗan ƙanƙani fiye da yadda kuke ji game da kanku a sa'ad da kuka kunna wannan shirin, kuma ba mu ma gama ba tukunna. Don haka ku gaskanta cewa Allah yana ƙaunar ku, cewa yana ƙaunar ku babu sharaɗi. Ku gaskanta cewa an zamar da ku marasa laifi tare da shi ta wurin jini Yesu Kristi. Ku gaskanta cewa Allah ya shafe ku, kuma cewa yana da kyakkyawar shiri domin rayuwarku. Yanzu, Korintiyawa ta biyu 4:13 ya faɗi wani abu mai mahimmanci. Ina so ku saurari wannan. To bari in tambaye ku da farko, me kuke faɗa game da kanku? Me kuke faɗa game da makomarku, game da bayanku, game da yaranku, game da aurenku, game da kuɗinku? Me kuke faɗa? Ba za mu taɓa samun wani kuɗi ba. Kowane lokaci muka samu wasu ɗan kuɗaɗe, magabci yakan ɗauke su daga wurinmu. Wannan ne abin da nake faɗa a da. Ba za mu taɓa iya sayan sabuwar mota ba, ba za mu taɓa mallakar gidan kanmu ba. Muna buƙatar mu ringa faɗan abin da muke so ba abin da muke da shi ba, idan har za mu iya shaidan shi daga nasi. Korintiyawa ta biyu 4:13 ya ce, a rubuce yake, na gaskanta kuma na yi magana. Tunda yake muna da ruhun bangaskiya iri ɗaya da wanda ya rubuta wannan, saboda haka kuma muke magana. Ina ƙaunar wannan. Kuna bukatan ku koyi yadda ake gaskanta abin da kalmar Allah ta ce, kuma ku furta shi. Kalmomi suna ɗauke da iko. Don haka ku daina faɗin ababe marasa dacewa, marasa kyau game da kanku, rayuwarku, makomarku. Kada ku ce ba zan taɓa manta da bayana ba, ko ka gane ba zan taɓa iya mantawa ba, ba zan taɓa iya gafarta masu ba, abin kawai da wuya sosai. Ba zan taɓa samun ƙarin matsayi a wurin aiki ba, ba zan taɓa samun wani kuɗi ba. Kada ku faɗa kowane mummunan abu game da kanku, ku faɗi abubuwa masu kyau kaɗai, saboda wannan shirin ne Allah ke da shi domin ku. Ya ce, na san shirin da nake da shi domin ku, shiri domin in ba ku bege da kuma makoma. Allah yana da kyakkyawar shiri domin kowane ɗayanmu. Maganar gaskiya, Irmiya 29 aya 11, kuma ya ce, gama na san Irin shirin da nake yi muku, ni Ubangiji na faɗa, shirin alheri ba na mugunta ba. Zan ba ku gabata da sa zuciya. Kuma ku saurari Afisawa 2 aya 10 a cikin juyi mai ƙarin haske. Gama mu ayyukan hannun Allah ne na kansa ne, aikin yinsa, kai ba kuskure ba ne, Allah ne ya halicce ka da hannunsa a cikin mahaifar mahaifiyarka. An sake halittar mu cikin Kristi Yesu, sake haihuwa, domin mu aikata waɗannan kyawawan ayyuka wanda Allah ya kadara kuma ya shirya kafin lokaci, domin mu. Ɗaukar fannin da ya shirya kafin lokaci, cikin wasu kalaman tafiya a cikin nufin Allah, cewa mu yi tafiya a cikinsu. Yanzu saurara. Yin rayuwa mai kyau. Yin rayuwa mai kyau wanda ya riga ya shirya kuma ya riga ya gama domin mu yi. Yanzu, ina ƙaunar Zabura 27 aya 13 zuwa 14. Hakika zan rayu domin in ga alherin Ubangiji da zai yi wa jama'arsa. Ba kwa ƙaunar wannan? Wani hali mai girma, hakika zan rayu domin in ga alherin Ubangiji da zai yi wa jama'arsa. Ina ƙaunar kasancewa a wurin mutane masu tunani na gari, da mutane masu furta kalmar Allah a maimakon rashin adalcin dukan lamirinsu. Ku jira Ubangiji, ku zama ƙarfafu, ku yi haƙuri, iya ku jira Ubangiji. Na riga na ambata wannan, amma ku gaskanta cewa Allah yana ƙaunar ku babu sharaɗi. Ku gaskanta cewa an gafarta maku zunubanku, kuma cewa rahamar Allah sabuwa ce kowace kaɗaitacciyar rana. Ku gaskanta cewa za ku iya ji daga wurin Allah kuma Ruhu Mai Tsarki zai iya yi maku jagora. Ku gaskanta cewa Allah yana ji kuma yana amsa addu'o'inku. Ina ƙaunar yin addu'a, saboda na koya ta wurin ƙwarewa sama da shekara 45 cikin tafiya tare da Allah, cewa yana ji kuma yana amsa addu'o'inmu. Mai yiwuwa ba zai ba mu komai da muke so ba, amma kuwa yana ba mu komai da muke buƙata. Kuma mai yiwuwa ba zai yi komai a lokacinmu ba, amma yana kuwa yin shi a daidai lokacin da ya dace. Addu'a tana da iko sosai. Ka gaskanta cewa kana canzuwa kowace rana, cewa Allah yana aiki a rayuwarka. Maganar gaskiya, Littafi Mai Tsarki ce yayin da muke gaskantawa Allah yana aiki. Don haka har domin yaranku ko aurenku ko da menene, idan kuna gaskanta abin da ya dace, to Allah yana aiki a wannan gurbin a rayuwarku. Gaskantawa ne ɗaya daga cikin sirrin kasancewa da farin ciki, Krista mai farin ciki. Korintiyawa ta biyu 4 aya 13 a rubuce yake, na gaskanta saboda haka na yi magana. Tunda shike muna da ruhun bangaskiya ɗaya, kuma mun gaskanta saboda haka mun kuma yi magana. Don haka ina son ƙara tambayan ku wane irin abubuwa kuke faɗa. Ina gaya wa mutane dukan lokaci. Ɗaya daga cikin munanan ababen da za ku iya yi shine faɗin ababen da ba su da kyau game da kanku daga bakinku na kanku. Yanzu hanya na biyu da za mu iya yin magana akan ƙara farin cikinka shine yin rayuwarka rana ɗaya akan lokaci guda. Ka iya yin hakan? Za mu samu wani ɗan ƙanƙanin farawa a nan, amma za mu gama wannan gobe kuma mu ƙara wasu a kan shi. Yin rayuwa rana ɗaya akan lokaci guda. Bulus ya ce ya koya yadda zai haƙura da kowace lamari da ya kasance a ciki ko da menene abin ya zama. Kuma kusa na gaskanta dalilin da Bulus ya faɗa hakan shi ne saboda ya san dukan waɗannan sauran abubuwan, ya sani yana ƙaunar Allah, ya sani yana marar laifi a wurin Allah, ya sani an riga gafarta zunubansa, ya sani cewa Allah yana ƙaunarsa babu sharaɗi kuma cewa Allah yana da kyakkyawar shiri domin rayuwarsa. Kuma don haka ya gaskanta cewa zai iya yin haƙuri da duk inda ya kasance saboda ya san cewa Allah zai yi aiki akan komai da ke faruwa a rayuwarsa zuwa ga alheri. Ya ce ya koya ya kasance cikin kaskanci da yawaita, kuma ya sai da ake mataki sa'ad da ya ji kamar da ƙyar yake samun komai gaba ɗaya. Idan za mu iya daina danganta farin cikinmu da al'amuranmu, za mu iya kasancewa da farin ciki dukan lokaci. Bari in ƙara faɗin wannan kuma, idan za mu iya daina danganta farin cikinmu da al'amuranmu na yanzu, za mu iya kasancewa da farin ciki dukan lokaci. Kada ku ɓata ranar ku yau kuna damuwa akan jiya ko damuwa akan gobe. Ku saka waɗannan a hannun Allah, babu abin da ba zai iya kula da shi ba. Kuma a maimakon saka ƙarfin yau akan wannan, ku ba da ƙarfin yau cikakke ga yau. Ku yi rayuwar ku rana ɗaya akan lokaci guda. Kuma zan gaya maku ina koyon wannan ƙari bisa ƙari. Ko da ya tsawon lokaci da muka yi tafiya tare da Allah, kullum muna koyo. Kuma ina da wani lamiri a yanzu kamar kawai yadda mutane da yawa ke yi.
Kuma lokatai da dama na gaya wa mutane daban da nake yi wa magana da su a kai a wannan makon cewa, to ina ɗaukan shi rana guda akan lokaci. Kuma ka san me, kowace rana ina samun ɗan ƙanƙanin ƙarin amsa da ban samu jiya ba. Kuma zan iya gaya maku a nan da alamar komai zai yi kyau a ƙarshe.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.